Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau rana ce ta Lahadi, rana ta 3 ga watan Ramadan mai albarka a wannan shekara ta dubu da ɗari huɗu da kuma ainihin wato 41.
Ya cika.
To, za mu ɗora daga inda muka kwana ne cikin Suratul Baqara. To sai dai akwai mu da tambayoyi. Kafin tambayoyin, ina son ƙara jan hankalinmu wajen kiyaye yanayi da muke ciki, yawaita addu'a, yawaita roƙon Allah, da tsananta ƙanƙan da kai ga Allah kan kowace irin musiba da ta sauko. Ana yaye ta ne da tuba da istighfari da khudu'i da khunu'i zuwa ga Allah jalla jalaluhu, da kuma hatta abubuwa da muka san ba daidai ba, hatta raddul mazalim mu yi su domin ƙara samun kariya daga Ubangiji. Za mu je ga tambayoyin da muke da su kafin mu je ga karatu. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce, yaushe ake
To, addu'ar buɗe baki ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud da hadisi tabbatacce cewa mutane uku lallai Allah baya juyar da addu'ar su ba tare da ya amsa musu ba. Shugaba adali da kuma wato wanda aka zalunce shi da kuma mai azumi. To azumin nan musamman kuma watan Ramadan wanda shine wata jigon ai azumin gaba ɗaya. To ana yin addu'a ne, an tambayi al'alamatu Ibn Uthaymin, Allah ya ji kamalan, game da wani lokaci ya kamata mai azumi addu'a. Sai malam ke cewa lokacin da rana ta faɗi kafin a sha ruwa. Tunda lafazin ya ce inda iftari da kuma hina iftarihi, a lokacin da kuma yayin shan ruwan shi. To kaga wannan ya nuna mana ga lokacin da ake wato shan ruwa. A wannan lokaci ne kuma ake yin addu'a. To sai dai ɗaya hadisi wanda ya tabbata shi ma, Annabi sallallahu alaihi yana cewa idan mutum ya zo shan ruwa zai ce zahaba dhama'u wabtallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Kenan shi ke nuna maka ashe bayan an sha ruwa ne. Ala kulli halin dai al'amur fihi wasa', akwai yalwa ciki. Mutum zai sha, zai yi addu'a lokacin da ga kofi a gaban shi, ga dabinon shi, saboda a lokacin ya fi ƙasƙantar da kai ga Allah. Kwaɗayinsa na ya karya azumin da Allah ya halatta masa ya karya yana da ƙarfi. Kuma mai azumi na da farin ciki biyu, farin ciki lokacin shan ruwa da farin ciki lokacin haɗuwa da Allah. To kaga lokacin da wannan farin ciki ke burin ƙasa sai ka aika da addu'a. Wannan ita ce mahangar Sheikh Ibn Uthaymin, Allah ji kanshi. Ala kulli halin mutum zai yi lokacin shan ruwa kafin ya kai, in kuma yayi bayan ya sha ruwa saboda wannan addu'a, duk babu matsala insha Allah ta'ala yayi. Wallahu alam wa bihi tawfiq was sadat.
Mai tambaya ta biyu ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum.
Shin idan mutum ya sa kwalli yana azumi, idan yayi kaki sai ya ga kwallin, to yaya matsayin azuminsa?
Shi ma wannan an tambayi Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullahi alai, yake cewa wato al-iktihal, wato sa kwalli baya yin tasiri ga ingancin azumin mutum. Ko da ma in yayi kaki ya ga wato alamarsa a cikin majina, la yu'athir, azuminsa thabit, saboda ainihin kwalli ba abinci ba ne ai. Aina wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam, don Allah a ja hankalin mutane game da yin ƙarya a waya. Sai kaga an kira mutum sai ya ce yana wuri kaza, alhali baya wurin, ba a wurin yake ba.
Dan ya ga ba a ganinsa. Allah ya saka malam da alkhairi.
Wa iyak. To dan ya ga ba a ganin sa shine dalili, shine illar ƙaryar ko? To Allah bai gan shi ba?
Ya gan shi.
Dan ya ga ba a ganin sa. Su waye ba sa ganin nashi? Karkari ka ce mutane ne, amma Allah fa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kuma masu ƙarya ai la'anannu ne. Allah ce qutilal kharrasun. Kuma cikin hadithin dan Mas'ud, hadisi da ke cikin Bukhari da Muslim, hadisi mai tsayi, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Wannan ɓarayin hadisin kenan. Farkon sa alaikum bis sidq. Amma daidai mahallin shahid sai manzo Allah ce na gargaɗe ku da yin ƙarya, saboda ƙarya takan yi jagoranci zuwa ga fajirci, shi kuma fajirci kan yi jagoranci zuwa shiga wuta. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kintatar ƙarya. Allah ya ce a rubuta shi a cikin wato sijil, wato fayil na maƙaryata. Da haka kenan wanda ke ƙarya ya yi waya ya ce a ina wuri kaza, alhali baya wurin, dan kar a gane shi. To wannan mutum maƙaryaci ne, kuma la'alla tsoro yake ji na wani abu wanda yake mara kyau da yake yi da baya so a gane shi. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa musulmi gaba ɗaya, musamman a wannan wata na Ramadan, ƙarya ta haramta a kowane lokaci, ballantana kuma watan Ramadan. Allah ya tsare mu ya kare mu. Tambaya ta gaba.
Tambaya ta gaba ya ce, idan namiji ya saki matarsa a lokacin al'ada, ta saku ne ko bata saku ba? Menene matsayin aurenta?
To, akwai ra'ayi guda biyu na ma'abota ilimi dangane da sakin mace a al'ada. Ra'ayi na farko duk gaba ɗaya sun tafi akan haramun ne sakin mace a jini ko jinin biki laifi ne, la yajuz. Wannan babu wani saɓani tsakanin ma'abota ilimi akan haka, saboda Allah ce fatalliquhunna li'iddatihin, ku sake su a lokacin da lissafin jinin su ya riga ya karkare, shine li'iddatihin. Saboda bisa wannan babu wani khilafa ko saɓani akai. Inda saɓanin ya zo, to shikenan ya sake ta cikin jinin yayi abin da aka hana. Sakin yayi, da yawa cikin ma'abota ilimi sun ce sakin yayi. Wata kuma jama'a cikin suka ce bai yi ba. To muna tare da wannan ra'ayin. Dalili, saki ne na bid'a. Tunda dai Allah ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna, ku sake su li'iddatihinna, ai bisa ƙididdigar lissafin iddan su jini ya riga ya ƙare. Saboda haka wannan saki ne bid'i, mutum ya saki mace tana cikin haila, ko ya sake ta cikin tsarki amma riga ya kwanta da ita. Bayan kwanciya da ita, in za ka yi saki dole ka bari sai idan ya bayyana babu ciki. Wannan shine at-talaqus sunni. Sannan suka kafa hujja kuma da hadisin Ibn Umar, ya saki matarsa cikin jini, ce dawo da ita bayan tsarki, idan ta ƙara in ya sauka sake ta. Kenan bisa wannan dalilai guda biyu na ra'ayin jama'a ta biyu, sakin mace cikin ainihin jinin al'ada baya halatta. In an yi a rushe shi a matsayin bai yi ba, sai an koma an bi doron sunna, an bi doron karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Tare da wancan ra'ayi da ke cewa yayi, sukan ce waqa talaq wa qad athima. Eh, sakin yayi amma ya laifi. To me zai kawo laifi? Saboda haka in ya sake ta a cikin jini, ina mamitawa, ya dawo da ita yanda manzon Allah ya ga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, sallallahu alaihi wasallama. Sannan in ya so in ta ƙara jini ya sake ta in yana so, sannan ya istighfari kan haka. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Tambaya ta gaba ya ce, malam, menene hukuncin ruwa da ke fitowa mata kamar maziyi, wadiyi da maniyi?
Waɗannan halittu guda uku da ka jera sunayensu, maziyi, wadiyi da maniyi, ana kuma kiransu alwadiyu wal madhiyu wal maniyu. Hanya ce biyu. Guda biyu hukuncinsu ɗaya ne, ɗayan hukuncinsu kuma daban. Shine babban maniyi. Shi maniyi fitowansa daga mace ko namiji na wajabta wanka ne. Dole sai an yi wanka gaba ɗaya, duk jiki, ilahiri kafatanin jiki, tun daga sama haƙar ya sami gamewar ruwa. Amma maziyi Wanda ke fitowa a dalilin ashahwa sughra, ƙaramar sha'awa, a dalilin kallo ko motsawar gaba ko abin da ya kama da haka, shi wannan Allah kawai za a yi, sai a wanke inda ƙazantar ta fito. Haka shi ma wadiyi, da fata an gane, daga mace ne ko namiji. Da haka in ya fito wa ya mace, in mani ne ta yi wanka, in maziyi ko wadi ne za a wanke ɓangaren da ya fito ne, sannan a sake alwala saboda gurguncewa alwala a dalilin fitowarsu. Wallahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba ya ce, malam, za mu iya sallah ba tare da mun haɗa sahu ba saboda wannan annoba?
Wannan tambaya kusan ai an amsa irin ta a baya. Abin da ya kawo ba a haɗa sau har ma wani lokaci ba a sallah a masallacin, watakila hadithin da ke cikin Bukhari cikin Kitabut Tib, Imam al-Bukhari sai da babi da ke magana akan annoba in ta sauko mutum ya lazimci gidansa an rubuta masa ladan mai shahada, cikin Sahih al-Bukhari. Wanda duk wata annoba ta zo ta hana mutane fitowa, mutum ya lazimci gidan shi, annabi ce yana da ladan wanda kamar shahada yi, a cikin Kitabut Tib. To in har wannan ne dalili, ashe kana da ma madogara da dalilin rashin ka zuwa masallacin ma tukun. Sannan in har za ku yi sallar saboda wancan tsoron da ake ji sai kuka rarrabe kafa, sallar ku ta yi bisa wannan abin da kuke hanga, tare da bai kamata tsoron ya kai jallin da har ana tsoron cutar fiye da irin tsoron da muke ma Allah ba, astaghfirullah. Amma dai dan ka ji amsar ka da kyau, in kun yi sallar a haka, a sallah ta yi bisa larura, da fata an gane. In ba ka mafi kyau sahu gaba ɗaya ya haɗe, domin shine abin da annabi ya umarni da shi. A har kullum idan doka ta zo, in ba kana da larura ko dalili ko azanci uzuri karɓaɓɓe ba, to bai halatta kai sabon abin da aka ce. In ko har uzuri karɓaɓɓe ya zo, to shikenan falil uzuri i'tibarat, wallahu a'lam.
Tambaya ta ƙarshe ya ce, malam, akwai wata fatawa da ta inganta mutum biyu su yi sallar Juma'a?
Ban san wannan fatawar ba. Akwai ra'ayoyi na malamai ya kai wajen guda 20 kan shin mutum nawa ne, adadi nawa ne mafi karanci da juma'a ke kulluwa. Idan kai kawo kai sukuwa kai zamiya cikin duniyar bayanin malamai a ilmanci, zaka iske sun karkare kare kasa mutum uku, saboda jam'i baya kulluwa sai da uku. In mutum biyu ne kuwa, jam'i ba mutum biyu ba ne. Ko da dai Allah ce hadha ni khasmani ikhtasamu fi rabbihim, da wannan itibarin sa kuma daban. Saboda haka wannan ita ce magana mafi kyau, ya zamanto su uku. Da haka idan su biyu ne, ni ba zan rinjayar da wannan fahimtar ba, akalla ya zamanto uku. Wasu daga cikin malikiya na cewa ai mutum 12 ne, saboda lokacin da Allah ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Idan suka ga karauka, yani kasuwanci ya tinkaro Madina, sai su barka ya manzon Allah a tsaye. Sai suka ce da suka tafi suka tarwatse duka duka sun bashi da mutum 12 ne. Wannan magana na buƙatar dalili akan tabbatar da haka. Saboda haka in dai mutum uku ne za su tsaye da juma'a, amma biyu da ka faɗa, la, ba ma kallon haka, ba ma hangen haka. Allah ta'ala ya sa mu dace. A yanzu nan insha Allah ta'ala za mu je ga inda za mu tashi ko? Akwai abin da na rubuta game da azumi, ‘yan baitoci ne na maraba da Ramadan. Na ce nurahibu bisiyami li shahri khairin nuharibu fihi shaitanan dhalila atana ad-dayfu shahran lis-siyami nasumu ta'abbudan wa naqumu layla nurattilu fihi tanzila al-kitabi بكل تخشع ركنا طويلا ونفتح للفضيلة ما استطعنا مسالك برنا أمرا جميلا بذلك نبتغي حسن الختام لدى الرحمن كان به كفيلا صلاة الله دوما والسلام على الحادي الذي عاب الرذيلة. Wannan miftahi ne tun farkon watan ya kamata na karanto, amma duk da aka aya cikin bakuran kwanakin ne yanzu aka shigo tukun. Mun kwana aya ta 131 ɗaya, za mu tashi da biyu, wa wasa biha Ibrahim, ko sai ka sake maimaitawa nake nufi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين، إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا، إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Ga exercise book akan table ka ɗauka maza sauri. Ci gaba.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala jalla jalaluhu buwaye gagara misali sai ya ce a cikin wannan aya ta 130 da nawa da biyu, Allah ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub qala ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa wassa biha Ibrahimu banihi. Annabi Ibrahim sai ya wasiya biha da ita dai waccan hanyar tasa mai suna almilla. Dan ya ce millata Ibrahim ko? To Allah Annabi sai ya wasiya ya gaya ma 'ya'yansa, shi da Annabi Yaqub duk suka yi ma 'ya'yansu wasiya cewa ya bani, ya ku 'ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-din, Allah ya zaɓa muku addini, shine musulunci. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Lalle kar ku yadda abadan ku mutu in ba kuna musulmi. Jiya har na faɗa cewa wannan ke ƙara nuna maka wato girman kyauta da Allah ya ma kowane irin musulmi. Saboda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam tare da matsayinsa da girman kujeran da Allah ya bashi, amma duk da haka yana buri ya mutu yana musulmi. Har mu kuma ta ba nake cewa daga cikin jikokinsa Annabi Yusuf, wanda ake masa kirari Al-Karim ibn Al-Karim ibn Al-Karim ibn Al-Karim, Yusuf babba ɗan babba ɗan babba ɗan babba, Yusuf annabi, ɗan Yaqub annabi, ɗan Ishaq annabi, ɗan Ibrahim annabi. Duk da haka yana buri Allah ya kashe shi a musulmi. Ku karanta mana, Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Me kake nema ne? Tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Allah ka bani wani abu na mulki, ka ilmantar da ni wani ɓarayi na sanin fassarar mafarki, kai ne mai jibintar lamarina a duniya da lahira. Na'am, me kaga yi ma Allah kirari, to sai miƙa roƙon Allah ka kashe ni ina musulmi. Ashe kenan Allah ya yi ka musulmi akan wannan hanya mai ƙaƙƙiya wadda ba ruwanta da shirka, mafi girman kyautan da Allah zai ma bawa kenan. To Allah muna godiya gare ka, ka kuma sa mu yi musuluncin yanda kake so ba bisa ra'ayinmu ba ya rabbal alamin. To wannan mun riga mun karanta jiya. Sai aya ta gaba, am kuntum shuhada, ko ku dai kun kasance a halarce ne, kuna nan ne, idh hadara Yaqub al-mautu, a lokacin da al-mautu mutuwa ta zai kewa annabi Yaqub. Yaqub shine Isra'il, ɗaya daga cikin jikokin Annabi Ibrahim ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ai da ya zo mutuwa, idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, lokacin da ya ce da ‘ya'yansa, yaya me za ku bauta ne bayan na bar duniya? Ka duba fa, huwa ala firashil maut, yana gadon mutuwa zai bar duniya, amma yana ɗauke da hammu tarbiyya, zuciyarsa na tattare da buƙatar yi ma 'ya'yansa tarbiyya. Yana tunanin in na mutu za su riƙe wannan hanya ba Ibrahimiyar hanya, Miƙaƙƙiyar hanya ko yaya? Mutuwa ta zo masa fa. La ilaha illallah. Me za ku bauta bayan na tafi? Qalu, sai suka ce, ‘ya'yan kenan, ku ji amsar da suka bashi. Na abudu ilahaka, ma'ana baba kwantar da hankalinka, za mu bauta ma Ubangijinka. Kaga bayani ya isa ai. Amma sai suka sake sharhi, wa ilaha aba'ika, kuma Allahn iyayenka. Kar ka ɗauka allolin biyu ne, balantana ka ce hiya ne ilahaka daban, ilaha aba'ika. A'a, kuma ubangijin iyayenka shine ma'anan magana. Araftum? Kuma sai bayan yayi ijmali sai ya tafsili. Iyayen su waye? Da ya ce iyayensa ai an san su ai. To amma sai ya sake yin warawara, gwari-gwari, yayi zanzara, ya ce Ibrahim, iyayenka Annabi Ibrahim. Me yasa ya ce da Ibrahim baban shi ne bayan kakan shi ne? Eh, saboda ai kaka matsayin uba yake ai. Ko a rabon gado ai ka ji abin da Ar-Rahabi ke cewa, cewa walwarithu minar rijali ashara asma'uhum ma'rufatun mushtahira, sai ce alibnu wabnu libni mahma nazala wal abu wal jaddu lahu wa in ala. Wal abu, uba zai ci gadon ɗansa in ɗan ya riga shi mutuwa. Wal jaddu, da kaka, wa in ala, ko da kakan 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 ila Adam, in dai babu kowa a layi sai kakan ya zo ya zauna akan kujeran uba. Kenan aljaddu bi manzilati al'ab, wala la? Saboda haka sai ya ce iyayenka Annabi Ibrahim. Jiya mun faɗa Annabi Ibrahim Allah ya kira shi a Ƙur'ani sau 69. A cikin Bakara kawai sau nawa kuna iya tunawa? Sau 15. Shine Hanifa, shine umma, qanitan lillahi hanifa, walam yaku, kuma shakiran li an'umi, ijtaba wa hada. Yani sifofi na girma da Allah ta'ala ya bashi. Za mu bauta ma ainihin Allahnka, Allahn iyayenka, su ne Annabi Ibrahim da kuma Ismail da kuma Ishaq, ilahan wahida. Kaga dan ma kar ka ɗauka ko Allah ne, sai ce Allah nan guda ɗaya, sai ya akkada Allah abin bauta guda ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, mu kan gare shi mun miƙa wuya, mun sallama, mu musulmi ne. Nan da ya ce lokacin da mutuwa ta zo ma Annabi Yaqub, mai ce mutuwa? Shin mutuwa halitta ce? Ƙwarai kuwa, mutuwa halitta ce. Yanda Allah ya halicci kowace rai, haka Allah ya halicci mutuwa. Kenan ita ma makhluqi ce, ita ma rai ce. In ko rai ce, ita ma za ta mutu. Dan ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Illa iyaka sai ta ƙara raraka ta tukun, ta ƙara cin kasuwarta na ɗaukan rawuka, ita ma sa ce ki mutu. Ƙarshen tika tika tik kenan. Kenan mutuwa za ta mutu. Me yasa muka ce mutuwa halitta ce? Domin ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah shine wanda ya halicci mutuwa da kuma rayuwa. Bi hadha dalil wa bi hadha an-nass al-qur'ani, kenan mutuwa rai ce. To Qur'ani mai girma yakan ambaci mutuwa a matakai kamar guda biyar. Araftum? Mutuwa takan zo al-maut ko maita, amma ana nufin menene? Ana nufin digon maniyi ne kawai. Irin wannan na sha faɗa a tafsiri, ana kiransa al-wujuhu wan nadha'ir. Al-Imam ad-Damaghani yana da littafi rindime mai akan wannan. Sai ya faɗi kalma sai ya ce eh ga abin da take nufi, inda ya kamata ka kai ta a duniyar tafsiri. Saboda haka mutuwa takan zo tunda an ce idh hadara yaqubal mautu, lokacin da mutuwa ta halarci. To mece ce mutuwa nan? Mutuwa takan zo ana nufin kawai digon maniyi ne. Dan ya ce wa kuntum amwata. Jiya mun karanta kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Da kaka za ku kafirta alhali kuna amwatan, sai suka ce ana nufin kuna digon maniyi. Ashe nan Allah ya kira digon maniyi da ke cikin mahaifa wato mutuwa, tunda mutum bai zo ba tukun. Har na ba da misalin alamu dharr, alamul rahim, alamul ibtila, alamul menene, barzakh, alamun nashr da kuma alamu alhashar. Araftum? Wannan kenan. Sannan kuma Mutuwa takan zo a Ƙur'ani, amma tana nufin ɓata. Ɓata, ɓata Allah ya kira ta mutuwa. Domin ya ce, "Aw man kana maitan fa ahyayna." An gane? Yau wanda yake matacce muka raya shi, sai suka ce, "Ai, aw man kana dallan fa ahyaynahu bil iman?" Eh, na'am. Wato, ashe kafiran Makka da da suke kafirci waɗanda Allah ya sa suka musulunta, ashe matattu ne a da. Hakikanin mutuwa, mutuwar imani ai. So kenan mutuwa kan zo a Ƙur'ani ana nufin ɓata ne kawai. Tunda ya ce wanda ya kasance maitan, kuma sai ce maitan. Ko? Domin a Ƙur'ani idan ka ji lafazin mait, wannan ya kai mata ɗauri, to saɓanin mayyit ne. Tare da kuma suna ba da ma'ana ɗaya. In ka ce mait, gawa kenan. Amma mayyit, wanda ke da rai kenan. Ni mayyit ne a yanzu, kafin mutuwata. Kai ma mayyit ne kafin ka mutu. Amma sai dai duk ana ta'abiri da su, duk ɗaya ne. Amma in ka zo keke da keke, mait daban, mayyit daban. Ya ce, "Wa tas'aluni tafsira maitin wa mayyitin, fadunaka dhat tafsiri in kunta ta'qilu. Faman kana dha hayyin fadhalika mayyitun, wa mal maitu illa man ila al-qabri yuhmalu." Ya ce, kana tambaya ta an baka fassarar mait da mayyit, to tsaya ka ji. In ka ji an ce mait, gawa kenan. An gane ko? Allah ta'ala ya ce, "Al-ardul maita, hurmat alaikumul maita," bai ce mayyita ba. Saboda haka in aka ce mait, gawan da za ka yi kabari kenan. Amma mayyit, wanda ke numfashi zai mutu nan gaba, shi za ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Amma kamar da na gaya muku, ana ta'abiri da mayyit akan ma wanda ya mutu din. Amma wannan wajen bayani keke da keke. So nake cewa da Allah ta'ala ya ce, wato lokacin da mutuwa ta je ga Annabi Yaqub, to na ɗauko wannan khasiyya, wannan bayani na ma'anan mutuwa. Cewa mutuwa takan zo tana nufin maniyi kawai. Mutuwa kan zo tana nufin ɓata. Araftum? Kamar da Allah ce, "Wa ma yastawil ahya wal amwat." Yorayayyu da imani ɗaya suke da matattu da kafirci? Na uku, kalmar almautu a Ƙur'ani takan zo ana nufin qillatun nabat, ƙarancin tsirrai a bayan ƙasa. Allah ce, "Hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit." Har lokacin da gajimare ya haɗu, ya yi gangami, sai mu kora gajimare cike da ruwa zuwa ga ƙasa matacciya. Kaga nan Allah ya kira mutuwa, amma yana nufin ainihin ƙasa barren, wanda ba ta da shuka. Araftum? Biyu kenan ko kuma uku kenan. Sannan ai ya ce, "Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyaynaha," cikin suratu Yasin. Yau ga wata aya mun ba mutane ƙasa wadda take matacciya mun raya ta. Na huɗu, mutuwa kan zo a Ƙur'ani ana nufin a ɗauke wa mutane rai domin a yi musu uquba sannan a sake dawowa da su. Yace, "Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum," lokacin da suka yi wa Allah taurin kai, "Arina Allah," sai mun ga Allah tukun. Sai Allah ya kashe su, ya aiko musu tsawa ta yi raga-raga da su, sannan aka sake dawo da rayuwarsu. To kaga na wannan mutuwa ce Allah ya kira shi, as-sa'iqa kenan. Sannan mutuwa takan zo wanda ita ce ta dace da abin da ke cikin Qur'ani yanzu, cikin wannan aya, shine zahabur ruh, rai ya tafi, alaƙar da ke tsakanin gangar jiki da rai ya katse, sai a ce mutum ya mutu. An samu infisal bain al'alam al-badani al-jismani wal alam ruhi, fatantaqilu ko fayantaqilu ruh min huna ila ko dai zuwa ga illiyin, Allah ka samu dace, ko zuwa kuma sijjin, Allah ka tsare mu ka kare mu. Hikimar irin wannan na gaya muku, saboda kowace kalma ka san inda ya kamata ka kai ta. Mun riga mun fassara ko? Saboda haka annabin Allah Yaqub da mutuwa ta zo mai, ya yi ma 'ya'yansa wasiya, ga kuma abin da suka ce za su bauta ma Allah, Allahnka, Allahn iyayenka, Ibrahim da Ismail da Ishaq, Allah abin bauta guda ɗaya, kuma mu mun miƙa wuya gare shi mun sallama. Sai Allah ta'ala ce me? Ka karanta? Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun.
Tilka ummatun qad khalat. Waɗancan fa al'umomi da suka riga suka shuɗe. Khalat. Jama'u ne, al'umomi ne, qad khalat, sun riga sun shuɗe. Laha ma kasabat, abin da suke da shi na aiki nasu ne. Walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka tsirfanta naku ne. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Ba za a tambaye ku ba kan abin da suke yi. Ma'ana abin da waɗanda suka gabata suka yi, ba a tambayar ka mutane sun shiryu ko sun ɓata. La, kowa da nashi aikin. Na'am.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Akwai wata magana da al-Imam al-Baghawi rahmatullahi alayhi a cikin tafsirinsa. Al-Baghawi shine al-Imam Muhyi Sunnah Abu Muhammad al-Husayn ibn Mas'ud ibn Muhammad ibn al-Farra al-Baghawi, mutumin Bagha, wani yanki ne kusa da ainihin Khurasan. Tafsirin nashi na daga cikin tafsiran da ke cikin makarantar at-tafasir al-athariya. Muhimmin tafsiri ne ƙwarai. Ibn Taymiyyah ya yi ba mu tafsirin Imam al-Baghawi. To al-Baghawi, bana son in wuce wannan wurin ne. Abin da ya sa Annabi Yaqub ya tara ‘ya'yansa ya ce, to da Allah ina mutu me za ku bautawa? Al-Baghawi ke cewa lamma dakhala Yaqubu Misra ra'ahum ya'buduna al-awthana wan nirana. Lokacin da ya je Egypt sai ga malin suna bautan wuta, suna bautan gumaka, sai ji tsoro. Fa jama'a waladahu wa khafa alaihim, na'am, zalika. Sai tara ‘ya'yansa saboda jin tsoron da yake yi kar su faɗa cikin wannan mummuna abu. An gane ko? To shine mana me za ku bautawa? Kenan dukkanin uba mai tarbiyya zai ji tsoron rushewar tarbiyya a gidan shi da kuma al'umma tasa. An gane ko? To, tilka ummatun qad khalat, wannan al'umma ce wadda ta riga ta wuce. Sai Allah ta'ala ya abbara da cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Tilka ummatun ay jama'atun qad khalat madat laha ma kasabat min al'amali wa lakum ma kasabtum min alqawli wal amali, inji Imam al-Baghawi kenan rahmatullahi ta'ala alai. Yahuda suka ce wai kunu hudan wa nasara tahtadu. Na'am, ku kasance Yahudu ko Nasara ai kwa shirya. Imam al-Baghawi ke cewa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce nazalat fi ru'asa Yahud al-Madina. Manyan Yahudawan Madina irin su shedanin duniya Ka'ab ibn al-Ashraf, wato akan su wannan aya ta sauko. Da fata an gane ko? Irin su Ka'ab ibn al-Ashraf da Maliku ibn Saif da Wahab ibn Yahuda da Abi Yasir ibn Akhtab, akan su ta sauko. Haka kuma Nasara Najran, irin su Asir da kuma Al-Aqib, waɗannan su suka ce ainihin yau ku kuna maganan wai Muhammad ya zo muku da addini, ai gangariyar addini kunu huda nawa nasara, ku kasance Yahudawa ko Nasara Kiristoci, tahtadu, da irin haka ne kawai za ku iya ainihin shiriya. Qul bal millata Ibrahim hanifa, ka gaya musu to ba da awarku ba ne, mu muna kan addinin Annabi Ibrahim hanifan, miƙaƙƙe ɗoɗar gabarin bauɗewa. Wa makana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance ba har abada daga cikin mushrikai. Na'am.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Qulu amanna billah, wannan ita ce aya mai lamba 136 cikin Al-Baqara. Ku gaya musu, ku ba su amsa kan abin da suke gayyatan ku zuwa gare shi, da suka ce ku kasance Yahudawa ko Nasara. Ku gaya musu, ƙulu, ku ce da su, amanna billah, mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar gare mu, wama kuka ce zuwa gare mu, wa ma unzila ila Ibrahim, haka da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Ismail, da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ismail, wa Ishaq, da abin da aka saukar wa Annabi Ishaq, wa Yaqub, da Annabi Yaqub, wal asbat, da al asbat, jikokin nan. An gane ko? Wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka ba Annabi Musa da abin da aka ba Annabi Isa, wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, da duk abin da aka baiwa annabawa kwatansu daga ubangijinsu. To wannan ne addininmu. Ba magana ko mu bi Yahudanci ko Kiristanci ba. Mu addininmu bai ɗauko asali daga sunan wani ba. Yahudanci kuma daga suna ne na mutum, kamar da ne bayani jiya. Kiristanci daga suna ne, kamar da na faɗa a cikin Sabon Alkawari a Bible na Kirista, littafin Ayyukan Manzanni, a wani garin da ake kira Antioch aka fara kiransu da suna Kirista kusan shekaru 40 bayan Annabi Isa ya bar duniya. Araftum? Da duk abin da aka ba annaba daga Ubangijinsu, to shine imaninmu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabe, ba ma bambance tsakanin ɗaya daga cikin annabawan Allah. Wa nahnu lahu muslimun, mu kan game da Ubangiji masu miƙa wuya ne gare shi. Araftum? Na'am.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan suka yi imani da kwatankwaci ko kuma ka ce da irin abin da kuka yi imanin nan da shi wanda bayanin ya gabata, a to ai faqad ihtadaw, shikenan sun shiryu ai, to me rage kuma? Amma wa in tawallau, idan ku suka yi tumbe suka juya baya, fa innama hum fi shiqaqin, to suna cikin shiqaq, suna cikin rarrabuwa, suna cikin rigima, suna cikin ɗumasariya da bulkara da rarrabe-rarrabe da rashin samun tabbas. To ƙyale su, fasayakfikahumullah, Allah zai isan maka sharrin su ya Rasulullah. Wa huwa as-sami'ul alim, Allah shine as-sami'u mai ji, al-alimu masani, wanda iliminsa ba shi da ainihin gefe jalla jalaluhu ko iyaka. Na'am.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Sibghatallah, wannan rinin Allah ne, rini na Allah, wato tsari ne na Ubangiji da ya gina bayansa akan son tauhidi da bauta ma Allah da kyamar shirka da sabo, ita ce sibgha. Haka Allah ya rina bayansa. Allah ka cika mana wannan rini, mu rinu akan binka, mu rinu akan sunna da kyamar duk abin da ka hana, ka kuma ba mu ikon nisantar haka din. Wa man ahsanu min Allah sibgha, iwa yafi Allah iya kyawun rini kuwa? Wa nahnu lahu abidun, mu gaba ɗayan masu imani ne wato ga Ubangiji. An gane ko? Al-Imam al-Baghawi sai ke cewa da ya ce sibghatullah, qala Ibn Abbas fi riwayat al-Kalbi wa Qatada wal Hasan. Kusan na gaya muku akwai makarantar tafsiri guda uku manya. Akwai al-madrasar tafsiriyyar Makkiyya, wato makarantar tafsiri ta Makka. Wanda ya ciri tuta shine wa Abdullahi dan Abbas, kuma ya cancanta ne domin Annabi ya masa addu'a. Fitattun almajiransa Mujahid ibn Jabrin da Qatada ibn Da'am as-Sadusi, araftum? Har suna cewa in tafsirin Qur'ani ya zo maka daga wato Mujahid, to ai shikenan kawai Ya ishe ka masa tafsir da kuma Al-Hasan. Sai ce to ma'anan sibghatallah ai dinallah. Shine ma'anan sibgha ɗin nan, wato rini na Ubangiji, ma'ana addinin sa. Wa inna ma sammahu sibghatan li'annahu yadhharu atharu ad-din 'ala al-mutadayyin. An kira shi sibgha ne saboda riko da addini, alamar addinin kan bayyana ga mai riko da addini. Za a gan shi yana kyamar ƙarya, yana kyamar shirka, ayyuka na sabo. To shine to yanda rini ke bayyana a jiki, a jikin tufa misali, to haka shi ma addini wannan rinin kan bayyana a jikin almutadain mai riko da addini. Ma'anan kenan, da fatan gane ko? Saboda haka rini na Ubangiji kuma babu wanda ya fi Allah iya rini ko iya zubi ko kuma tsari. Wa nahnu lahu abidun, mu gare shi masu ibada ne. Qul atuhajjunana.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Qul atuhajjunana fillahi huwa rabbuna wa rabbukum walana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Ka gaya musu, yanzu kuna hujjatayya da mu, kwa ke ja in ja da mu, ya ku kafiran Makka misali da dukkanin kafiran duniya, kwa ringa yi mana musu game da sha'anin Allah, yau kun ma san Allah ne? Yahudu misali da kuka ce Uzair ibn Allah dan Allah ne, kun san Allah kuwa? Kirista da kuka ce Isa dan Allah, anya kun san Allah ko misali fa? Kafiran Makka da suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, shin kun san Allah? Atuhajjuna na fillah, kwa dinga ja in ja da mu game da lamarin Allah, wa huwa rabbuna, alhali Allah shine Ubangijinmu, ar-rabbu wanda alladhi yatawallana bit-tarbiyya, at-tarbiyya al-madiyya wal ma'nawiyya wal ruhiyya wa kullu iyya, shike jibinta mana tarbiyya da cinmu da shanmu da kwanciya da tashi da rayuwa da mutuwa da komai, Allah shike mana tarbiyya. Wa rabbukum kuma shine Ubangijinku ai. Walana a'maluna, ayyukan mu na nan gare mu, walakum a'malukum, naku ayyukan na nan gare ku, wa nahnu lahu mukhlisun. Mu kan game da Ubangiji masu tantance ibada ne, masu ikhlasi ne. Na'am, am taquluna.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ta'ala ce, am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara? Qul antum a'lam am Allah wa man azlam mimman katama shahada inda Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Koko dai kuna gaya mana ne ko ɗin nan cewa Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, Allah ya ƙara musu aminci, wal asbat da kuma al asbat ɗin nan dukkaninsu Yahudawa ne ko kuma Kiristoci? Abinda kuke faɗa kenan? Ƙul, ka gaya musu, a antum a'lamu amillah, ku ne kuka fi ilimi ko Allah? Wa man azlamu mimman katama shahadatan inda min Allah, wane ne yafi zalunci sama da wanda ya ɓoye shaidar tabbatar da wahadaniyar Ubangiji? Na'am, a wurinsa ai babu, domin Yahudawa sun ɓoye gaskiya. Da fata an gane ko? Saboda haka wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah ba a rafkane yake ba dangane da duk abin da kuke aikatawa. Na'am.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun.
Waɗancan jama'a da kuka je al'umma ce da sun riga sun wuce. Abinda suka tsirfanta, suka aikata, suka tsurwurta, to yana nan fa gare su. Walakum ma kasabtum, kuma zai tabbata gare ku, ya tabbata gare ku ma, ai allazi mausuliya kenan, ko kuma wato kasabakum ko kasabukum masdariya kenan. Ma takan zo a siyasar Arabiya a wannan janibi guda biyu, kuma dukkaninsu taujihi ne mai kyau. Ya tabbata gare ku abin da kuka aikata, haka su ma. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, yo ba a tambayar ku kan abin da suka kasance suna aikatawa. Masha Allah. To bismillah.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Sayaqulu sufaha'u minan nas. Wannan kan izo ne ko? Eh, wawaye cikin mutane za su ke cewa. Ko? To wannan dalilin saukar wannan aya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi lokacin da ya hijira ya koma Madina, sai ya zamanto ya daina fuskantar Ka'aba idan zai yi sallah, saboda ta'alif na Yahudawa da ya tadda su a Madina. Akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai kuma wace ce? Banu Quraiza. Suna da'awar bin Annabi Musa da'awa, suna ƙafafar cewa Maqdis, Baitul Muqaddas, alƙiblarsu ce. Ta saboda at-ta'alif annabawi, jan hankali, tunda ai alƙibla annabawa ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga kallon wannan alƙibla wasu watanni kusan suka ce wajen 16. Amma sai zamanto burinsa da kwaɗayi Allah ya maida masa alƙiblarsa ta yawa. Ya ce qad nara taqalluba wajhika fi sama falan waliyan qiblatan tardaha. Mun ga yanda idanunka ke kai kawo a samaniya, kana kwaɗayin canza maka alƙibla zuwa to shikenan, fa walli wajhaka, daga yau kamar yadda fuskarka ta fuskan alƙibla. To da Yahudawa suka gaka sai suka kasa jura, suka ce a ai ya tafi ya barku, da mun ɗauka tare da mu yake. To shine suka fara gunaguni. To sai Allah ya kira su wawaye garan ho matsayi. Sai ya qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an, wawaye cikin mutane za su ke cewa menene wallahum ya karkatar da su daga alƙiblar da suke kai a da. Haka ne ko? Ka gaya musu lillahi al-mashriq wal maghrib, ai al-mashriqu mahudar rana, wal maghrib da masurmayantatta. Na sha gaya muku wannan masurmayanta wajen faduwar rana duk na waye? Na Allah ne. Kuma mun faɗa a farkon magana cewa Allah ya faɗi al-mashriq a matsayin guda ɗaya ko? Domin yana cewa me? Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu. Mahudar rana kaga ɗaya ne mashriq, da mafaɗinta ɗaya ne. Amma kuma can cikin wata sura sai ya ce guda biyu ne, ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Ta ya aka yi haka? A wata aya kuma ya ma faɗi jam'i ne, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariqi. Me taujihin? Maimaitawa kawai nake saboda tauke, in ba mun faɗa jiya ai. Sai ma abota ilimi ke cewa wato da Allah ta'ala ya ce mahudar rana, ya inda rana ke hudowa kenan, ya faɗi ɗaya. Da ya ce mashriqai ne a cikin suratul Rahman, saboda idan ka kalli rana da kyau takan hudo a yanayi biyu ne ai. Lokacin damina sai ga ta hudo a nan, lokacin bazara a can. Kun lura da wannan? Da haka mahuda biyu ne. Haka ma faɗuwar ranan. To sai aka ja hankalinmu. In ya ce mahuda ɗaya, ana la'akari da kowanne cikinsu ne, duk kayan na Allah ne ai.
To da ya ce mashriqaini biyu, kaji dalili. To da ya faɗi jam'i fa, ana nufin hatta dukkanin wata tauraruwa da ke hudowa mahudarta ita mashriq ne. Hikimar kawo jam'in kenan. Araftum? Saboda haka mahudar rana da masurmayantar rana to duk gaba ɗaya na Allah ne. Sai me? Allah na shirya da wanda yake so, na'am, zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya. Allah ka ƙara mana shiriya, ka ba mu dacewa, ka ba mu ikon daidaita akan as-siratal mustaqim, ka kiyashe mu taɓewa, ka kiyashe mu hasarar imani. Wannan annoba da muke fama da ita, duniya ke fama da ita, Allah ka yaye mana ita. Abubuwan da ke faruwa yawan mace-mace a Kano, Allah ta'ala ka tsaida mana, ka kawo mana wato sauƙi na kowace irin annoba da kuma dukkanin garuruwan musulmi gaba ɗaya. Mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da roƙon Allah, a ci gaba da kuma kiyaye dokoki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.